Samu lambar girma ta Sarki Faisal a 1987, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya buɗe makarantar, sai da ya gabatar da jawabi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Masu girma wakilin Sarkin Katsina da Sarkin Daura da babban kwamishina na education, ambassador, shugabannin makaranta, manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato ganin wannan makaranta da ni, ban san yadda ma zan bayyana farin ciki na ba. Ya wuce harshen mutum shi bayani ga farin ciki wanda ke samun musulmi idan ya ga wannan gini. Aka ce kuma wani bawan Allah daga cikin mutanen Katsina ya yi shi, kuma bai ma son ambaci sunan shi, sai bawan Allah wanda ke aiki don Allah. Ba abin da za mu ce sai Allah ya yawaita muna irinsu cikin ƙasar nan tamu gaba ɗaya. Kuma ina farin ciki da ganin yanzu babban aboki na zance Grand Kadi, wanda ya halarci wannan taro kuma da niyya ta ƙwarai ta jan mutane zuwa ga addini. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Tilas ne sai mun yi karatu, mun san abin da Allah wanda yake shi ne ya halitta muna waɗannan sifofi, kuma ya ce mu yi amfani da wannan ƙa'idodi don mu rayu, to sannan abin zai muna amfani. In ba haka nan ba, Allah ya yi alkawalin ko dai musulmi su yi aiki da abin da musuluncinsu ya karantar da su, ko ya azanya wasu a kansu. Allah ya tsare mu daga aza wasu a kanmu. Kuma sai in ce na yi murna, Allah ya yawaitar da irin wannan aiki a cikin Katsina da sauran Najeriya duka, ko kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Zan karanta Fatiha ta zan ita ce buɗewa ga wannan makaranta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yara, Allah ya taimake ku. Allah ya nuna muku kun zan manya kamar fiye da yadda muke, domin ku kun sami tarbiyya tun kuna ƙanana wadda yake mu ba mu samu ba. Allah sa ku yi amfani da wannan dama da kun ka samu. Kuma ina fatar uwayenku na ko'ina su yi amfani da wannan dama don karantar da ku. Ya taho cikin addini cewa idan an ka samu malamai na ƙwarai suna karantar da addini, to wajibi ne ko wani uban yaro ya biya kuɗin karantar da waɗannan malamai. Ko ɗansa ya zo makaranta ko kada ya zo makaranta, tilas ne hukuma ta aza masa abin da zai biya don a karantar da 'ya'yansa. Domin wato aikin addini, wato tsare shi ya fi tsare gonaki, domin da shi ne ake rayuwa, rayuwa mai kyawu, kuma wanda ya yi shi kullum ba ya hasara. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina ban kwana kuma.
A halin yanzu zai buɗe makarantar sannan kuma ya duba yadda take.